Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. A yau kenan inda gidauniyar Malam Umar Uban Marayu suka samu damar kai ziyarar bazata asibitin Bala Nursing Home and Maternity, wanda aka fi sani da asibitin Bala da ke garin Rigasa, domin duba halin da marasa lafiya suke ciki a wannan asibitin. Dama kuma al'adan wannan gidauniya kenan bibiyan asibitoci domin tallafawa marasa ƙarfi da ke cikin wannan asibitocin, inda muka samu zantawa da wasu daga cikin manyan da suke cikin wannan asibitin, inda za mu ji daga gare su.
Sunana Bala Alhaji Sha'ibu. Ni ne kuma manaja na wannan asibiti. Gaskiyar magana, yana ƙoƙari, yana tallafawa sosan gaske, kuma ba ma a wannan lokacin ya fara wannan taimakon ba. Ya fara shekaru baya. Na wannan Zai kai kamar kimanin shekara 4 da suka wuce.
Zai kai kimanin shekara nawa?
Yana tallafa ma mutane sosan gaske ko yana turo mutane da dama marasa lafiya na jiki da kuma masu taɓin hankali. Dan zan iya tunawa akwai wasu waɗanda suke fuskantar matsalar taɓin hankali a unguwansu. Gaskiyar magana, ya tsaya tsayin daka. Da ba don shi ba da harkokin nasu ya yi nisa. Amma yanzu cikin ikon Allah, ɗaya daga ciki ma in ka ganta, wallahi in ba an ce maka cewa mai taɓin hankali ba ne, ba za ka taɓa yarda cewa mai taɓin hankali ba ne. Shawarar da zan bayar shine taimakon da yake yi, ya saba yi, don girman Allah ya ƙoƙari ya ci gaba da tallafawa kamar yadda ya saba ko kuma fiye da yadda yake yi da. Kar ya damu da maganar mutane ko kuma maganar wasu daban can. Kuma idan har da so samu ne, da zan ba da shawarar cewa ya ƙara neman tallafi daga wajen gwamnati, a haɗa hannu yadda wannan foundation za ta daɗa ƙarfafa ta bunƙasan da Rigasa tana da yawa, yadda zai ɗauki nauyin gefe, musamman gefen mu nan, in so samu ne har da wasu gefen da zai daɗa taimaka.
Sunana Muhammad Awal Shu'aib, ni ne MD ɗin wannan asibiti, wato Bala Nursing Home and Maternity, wanda ke zaune a nan Rigasa, by Garba Waziri Road by Hakimi Road. Gaskiya wannan gidauniya na Umar Foundation yana bakin ƙoƙari sosan gaske. Dan akwai mutane za gani nan area, maza da mata za su zo da zazzaɓi ne, ciwon kai ne, wani ma zai buƙaci zawo da amai ne, hawan jini ne da sauransu. Mutane da dama suna zuwa. Ya fi sa an buɗe mishi fayil, da aka buɗe fayil ɗin nan, duk mutane za su zo su ce daga wajen Malam Umar ne, zai ba su ɗan note ko kuma ya kira ta waya ya ce na turo mutane kaza, ga su nan, don Allah komai ya yi a duba su, a ba su duk abin da ya kamata. Duk wani bincike, in ma za mu yi test ne na jini ko kuma za a tura x-ray ne ko ƙarin jini za a yi, duk ya ce duk a yi a cikin fayil ɗin shi. Kuma alhamdulillah, baya da bayan hakan nan sai ya zamana cewa akwai masu nau'in taɓin hankali, kamar nau'in farfaɗiya ne, kamar nau'in taɓin hankali ne, wanda yake 'yan uwa sun gaji sun rasa yadda za su yi, tun da yake ni field ɗina ne. Suna zuwa ana duba su kuma ana ba su magani, kuma alhamdulillah an samu waraka sosai, kuma jikinsu ya yi kyau, kuma 'yan uwa suna ta godiya da sauransu. Dan na so ma da mun san za ku taho da an gayyaci waɗansunsu wanda suka amfana da waɗannan, da kun ji daga bakinsu. Na so da kun gansu. Ehe, na so da kun gansu, ku yi musu interview, ku ji irin tallafin da suke samu. Mutane na zuwa da sun kwanta, wallahi akwai lokacin da har nake tausaya mishi, nace mutane sun maka yawa, sai ƙaruwa suke, sai ƙaruwa, yake ce ba komai, a dai yi musu. To kuma wani abun mamaki da kuma yadda yake burge ni, wato kuɗin da ya ɗan taru zai zo ya ce biya, nawa ake bi na, zai zo ya biya. Da ya ɗan taru nan da na zai kira ta waya, da Allah na turo a bani a rubuta min ainihin bills ina, zai zo ya biya. To kaga wannan yana ƙarfafa mana gwiwa mu da muke ba da services, muke siyo magungunan kuma muna ba da abin ga. To ta wani fannin mu ma mukan ba da ɗan wannan tallafi. Wato inda za mu samu al'umma su farga da irin wannan aikin alheri, wallahi ƙasar nan da mun zauna lafiya.
To irin wannan dukiya, in har Allah ya baka dukiya, to kana taimaka ma na ƙasa, to sai ga ka samu ɗaukaka fiye da yadda kake tsammani. Komai naka za ga yana tafiya yadda ya kamata. Ina so da gwamnati za ta ba shi tallafi yadda yake taimakon nan, shi ma ta kula da shi, a ba shi tallafi, a ƙarfafa mishi gwiwa. To alhamdulillah, da abubuwa zai fita abin ga. Sauran mutane ma da suke ganin haka, su ma za su shigo ciki, su ma za su ci gaba da irin ba da wannan tallafi. To daga baya, daga ƙarshe za gani talakan dai da yake shi ke wahala, za gani an ɗauke wannan talauci.
Ba iya nan ba, mun samu damar shiga cikin ɗakunan da ke asibitin domin ganin yadda halin da marasa lafiyan suke ciki. Don haka mun samu zantawa da wasu daga cikin wa'innan marasa lafiyan kamar haka.
Sunana Jamila Muhammad. Ba abin da zan ce mata sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Domin lalura ce nake fama da ita, ina bleeding ɗin jini, to ya kai tsawon watanni ko ma in ce shekara. To sai kuma Allah ya kawo wannan bawan Allah, uban marayu. Muna jin labarin shi. Ko ina muna jin labarin shi yana tallafawa. Wannan tallafi ni gaskiya kan ba so ɗaya ya mun ba, saboda a baya ma ya yi mini. To kuma sai Allah ya kawo wannan kuma watan Ramadan shi ma gashi Allah ya kawo mana shi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To gashi bayan an ɗauki nauyin wannan cuta naki, na ga kamar an haɗa miki da wato buhun shinkafa. Wannan ma duk gidauniyar ne ta baki?
Shi ne ya bani, ce a kai ma wa iyali, saboda ina da yara a can gida kuma ba suna tare da babansu ba ne, ya ce a kai musu su dafa su ci. Ni kuma ana asibiti gashi yana fama.
Bari mu ji sunanki.
Rabi'atu Rabi.
To Hajiya Rabi'a, ga ki a gadon asibiti, me ke damun ki?
Hawan jini.
Ya kike ji game da wannan gudunmawa da wannan gidauniya na?
Ina jin daɗi. Ina jin daɗi, ba ma ni kaɗai ba ce, har da yaro na shi ma.
Shi ma ba shi da lafiya?
Eh, shi ma ba shi da lafiya. Duka yana taimaka mana, kuma yana taimaka min tunda ina da marayu ma. Godiya nake, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ya fi haka. Allah ya raya mai iyalin shi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
Na ga kamar har an haɗo miki da kayan abinci ne ko?
Eh, sosai kuwa, ko da lokaci ne ma wannan. Eh, yana taimaka mana.
To bayan an zo asibitin an duba ko, akan haɗa muku da kayan abinci?
Insha Allah. Sosai.
To wani fata kike ma shi wannan?
Fatan alkhairi nake mishi, Allah ya raba shi da iyayen shi lafiya, in kuma sun rasu Allah ya ji kansu da gafara. Allah ya raya mai iyalin shi. Allah ya ɗaukake shi ya Ubangiji, Allah ya sa ya fi haka.
Sunanki daga bakin ki.
To, Maman Mashida.
Maman Mashida, ba wani suna sai Maman Mashida?
To, Ramatu.
Yawwa, to Anti Ramatu, wani larura ne ya same ki kuma wannan gidauniya ta Malam Umar suka shiga har cikin ikon Allah kika samu waraka?
Lalura na?
Eh, wanda ya faru da ke a baya ba, wanda har Malam Umar ya taimaka miki.
Eh, dama damuwa ne nake ciki, sai ya ce in zo riƙa karɓar magani in sha, ƙwaƙwalwa na ya daɗa gyaruwa.
Yaya kike ji da wannan taimakawa da wannan gidauniya?
Wallahi ina jin daɗi, ina godiya, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaura mu a bisa kan maƙiyan mu, Allah ya tsare.
Kuma yanzu kin warke?
Na warke, alhamdulillah.
Sunana Gambo.
To Hajiya Gambo.
Ne game da taimakon da Umar yake bamu da marasa lafiya da marayu.
Kina cikin marasa lafiyan ko
Muna cikin marasa lafiya kuma muna cikin marayu. Kuma muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mana jajirtaccen mutum irin Umar a Rigasa. Kuma Allah ya kawo mana irin su. Allah ya mishi albarka kuma da taimakon da yake mana da taimakon da yake ma marasa lafiya. Haka dai ya daɗe yana taimaka mana. Yana kamar irin su gida in ya rushe haka na marayu, kwanuka na marayu, abubuwa dai na marayu Umar yana tallafa mana. Mu dai ba abin da za mu ce mishi sai dai mu ce mishi Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya biya, kuma Allah ya ɗaukaka mana shi.
Daga ƙarshe dai za mu ji jawabi daga shugaban wannan gidauniya mai suna Malam Umar Uban Marayu Foundation.
Bari mu ji cikakken sunanka daga bakinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Umar Sa'id Umar. To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ma Allah godiya. Dama asibitin Malam Bala kusan asibiti ne wanda a nan yankin mahaifiyata take zaune, wanda ya bani wannan damar da ya zamanto duk wani mara lafiya da ya biyo ta ƙarƙashin mahaifiyata ko kuma ta yankin gabaki ɗaya, unguwan gabaki ɗaya, To nakan tura su asibitin Malam Bala don a kula da su, wanda akwai ɓangaren yara da manya wanda suka samu matsalan ƙwaƙwalwa, suna da fayil na musamman fiye da shekara 10 wanda ana kula da su, sai dai a bani bil. Da yawa daga cikinsu sun warke da izinin Allah, kamar irin su maman Mashita, kamar maman To Karibu da take da yaro, ire-iren su. Wasu na san su, wasu ma ban san su ba, tunda alfarma za a zo a nema ta hanyar mahaifiyata kuma in ce su je. Banda wayanda ake musu operation, banda wanda suke da hidiman haifuwa wanda za a zo a yi musu aiki a nan wannan asibiti. To sai na ga ya kamata cikin wannan wata mai albarka in kawo ziyara na musamman a wannan asibiti don in ci gaba da tallafa ma waɗanda ba za su iya biyan kuɗin asibiti ba da waɗanda kuma za su iya biya amma suna buƙatar abin da za su ci a cikin watan nan mai alfarma. A cikin yanayi da ake ciki yanzu na ƙasan nan da muke ciki, abinci ya zama hot cake, wani abu ne mai tsada yanzu ba irin da ba. Sannan kuma in ya haɗu da rashin lafiya, ina tunanin bai yi yawa ba idan an haɗa an ba da kuɗin asibiti kuma an ɗauko abinci an ba su. So duk wanda aka ce ya yi rashin lafiya, neman ma zai mishi wahala. To sai sa aka haɗa da abinci don a ba su su samu sauƙi yanda ya kamata don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu dai ban da wani plan na yin wani abu a yanzu ko zuwa wani.
Amma me ƙudurin wannan gidauniyar?
Gidauniyar nan ƙudurinta shine ya za a yi ta faranta ma mutane rai.
Nan gaba.
So daban da wani buri a rayuwa kamar in ga na faranta ma mutane rai. Kuma duk abin da ya zai musu wahala in kawo musu sauƙi da izinin Allah. To shi yasa muke fatar inda gwamnati za ta shigo cikin wannan tafiyar namu, to mutane za su samu sauƙi sosai a cikin tafiyar.
To, Malam Umar, ka yi maganan gwamnati. Gidauniyar nan tun farko da ƙarfinka kake sawa kake taimaka ma wannan al'umma. To idan har ƙofa na neman buɗewa, musamman wasu na son su saka sadakatar jariya a cikin wannan gidauniyar, ba ko gwamnati ba, wani hanya za ta bi?
Akwai hanyoyi da nake son zan biyo duk mai son ya ba da gudunmuwa a cikin wannan tafiya, amma ina son gwamnati da duniya ta gane cewa cikin aljihuna nake yi a farko tukun. To in ta nema za ta ba da gudunmuwa, sai mu buɗe ma wannan foundation ɗin account wanda za a dinga sako kuɗi na gudunmuwa. Amma a yanzu dai ba ina yi ne da kuɗina da abin da nake da shi a hannuna.
Mun gode.
Ƙarshen rahoton kenan naku har kullum Zahraddeen Sa'ad Abubakar aka SD Boy.